Fa har yanzu muna ta buɗaɗe zuciyar 'yan ƙasar Iran biyo bayan Donald Trump ya mallaka musu Strait of Hormuz. Wanda ba sani ba, abin farin cikin da ke yawo a duk duniya yau shine fa ƙasar Iran ta yarda da cewa fa za ta buɗe Strait of Hormuz kowa da kowa ya wuce. Kuma abin da ya sa zama abin farin ciki a wajen kowa da kowa a faɗin duniya shine fa yanzu abubuwa su sauko. Idan ba ku manta ba, kashi 20 na kasuwancin duniya ta Strait of Hormuz ake yin sa. Kuma tun bayan da aka rufe shi fa, ba wai kasuwancin mutane da yawa aka datse ba. Ƙasashe da yawa a halin yanzu ba su da tattalin arzikin man fetur. Ƙasashen Turai bai fi sati 6 ya rage musu ba, idan har ba fito da fetur daga Strait of Hormuz ba, za su zama ba su da fetur baki ɗaya. Ba su ba, ƙasar China, Rasha fa duka suna la'akari da kasuwancin da ake yi a Strait of Hormuz. To biyo bayan da buɗe Strait of Hormuz ya fito daga cikin ƙasar Iran, Donald Trump ya post a shafin sa na Truth take cewa fa, to fa jama'a, an buɗe Strait of Iran, wanda kai tsaye mutane suka ce fa wannan magana da ya cewa Strait of Iran ya tabbatar da cewa fa ya mallaka ƙasar Iran wannan Strait of Hormuz ɗin, domin su nuna masa izza da gadara a cikin satukan da suka gabata sun hana komai ya wuce. Tamma fa idan ba ku manta ba, da farko da ƙasar Iran ta rufe Strait of Hormuz fa, tana bari kowa ya wuce fa, amma sai wanda ba ta so. Ita kuma daga baya ƙasar America ta rufe, ita kuma tana kowa da kowa wucewa ma, tana ita ma mutanen ƙasar Iran din su wuce. To wasu na ganin da cewa fa ƙasar Iran wahala ta ji, ganin da cewa ita ma fa an toshe mata masu shiga da fita daga cikin zuwa ƙasar ta, yasa su ma suka ce sun buɗe Strait of Hormuz din. Amma ko wani abu da ya kamata ku sani shine fa, duk da Donald Trump ya ce ƙasar Iran ta ce masa fa ta fasa da makamin nukiliya, hakan ba yana nufin an shimma yarjejeniya ba, an zo daidai maslaha. Domin idan ba ku manta ba, tsagaita wutar ma da aka yi fa na sati 2 ne aka yarjejeniya a kansa. Sannan kuma bugu da ƙari ana ta fama tattauna fa ko za a cimma masala. Ƙasar Iran sun kawo bukatun su, Donald Trump ya kawo bukatunsa, wanda kowane daga cikin su yana lilo fa, wannan yana tana, wannan yana tana fa, kowane an dai kasa tsaya a tsakiya har yanzu. Kuma sannan ta ɗaya ɓangaren ba tsakanin Israel da kuma ƙasar Lebanon, su ma an samu sulhun kwana 10 ba barin wuta. To sai dai mai addu'a Allah subhanahu wataala ya kawo ƙarshen wannan tashin hankali, sannan ya kawo mana kwanciyar hankali da zaman lafiya a duniyar baki ɗaya. Allah samu dace.
Wata zugaggiyar ƙarya da shugaban ƙasar Amerika ya tafka yau, wa iyaz billah. Ku biyo ni a cikin bidiyon, zan muku bayani da dalala. Shugaban ƙasar Amerika yau ya fitar da sanarwar cewa ƙasar Iran ta amince za ta ba da wato uranium ɗinta wanda take yunkurin haɗa makamin nukiliya, sannan ta yarda za ta buɗe permanent, za ta buɗe Strait of Hormuz ga kowane wato oil tanker a duniya. Sannan Iran ta yadda za ta watsar da su Hezbollah da ke Lebanon, ba ruwanta da su, Isra'ila ta ci gaba da bambame su. Sannan ta yadda za ta watsar da Yemen, ta daina ba Yemen makamai. Wannan maganan ba fa daga wani sources ne ko irin like irin Washington ko White House suka fitar, a'a, kowai shugaban ƙasar America ne daga zaran yan jarida sun kafa mai kyamara sun mai tambayi ko ya fara zuba ta inda yake shiga ba ta nan kifta ba. To amma kun san Iran ba a masa ƙarya idan duniya ba su sun baka kunya ba. Tuni Prime Minister Israel, Foreign Minister ƙasar waje wato Abbas Araghchi ya fito ya shaida wa duniya cewa maganar cewa za su ba da wato uranium ɗinsu na wanda suke yunkurin haɗa makamin nukiliya yanzu haka ƙarya ne. Abu ne da ba zai idan kai sai da ya ce ma idan Amerika mafarki take to ta farka, abu ne da ba zai taɓa yiwuwa ba. Sannan su ƙara da cewa fa wannan maganar buɗe Strait of Hormuz da suka yi, har yake gode masa, kamar da kuke gani gashi ya ce ya gode mai Iran saboda buɗe Hormuz da suka yi. Iran fa ta ce gafa abin da ya mana ya sa muka buɗe. Dawa sun ƙi yadda ba za a sa Lebanon a cikin tsarin ceasefire ba, amma yanzu sun yadda a sa Lebanon ita ma, amma sun ce na kwana 10, kwana 10, kwana 10 kenan suka, wato adadin kwana 10 ceasefire, adadin buɗe Strait of Hormuz. Kun gane? Idan kwana 10 yayi Isra'ila ta ci gaba da kai hari cikin ƙasar Isra'ila, to Strait of Hormuz ya riga zai za su ƙara kulle shi. Sun ce wani slight mistake idan Amerika ta kuskura ta yi ta karya wannan yarjejeniya, za su haɗu da consequences. Kai, Iran ta fara kafa dokoki jama'a, ta fara barazana ita, ko da ke ta gaskiya ba barazana take ba, a aikace take yi a gani. Allah ya sa mu dace. A share ɗin bidiyon nan.
To alhamdulillah, domin a halin yanzu an samu tsagaita wuta na tsawon kwana 10 tsakanin ƙasar Isra'ila da kuma Lebanon. Ba muna jin daɗi ne saboda muna jin tsoron ƙasar Isra'ila ba, a'a, muna jin daɗi ne saboda irin zaluncin da ƙasar Isra'ila take yi ma al'ummar Lebanon waɗanda ba su ji ba ba su gani ba, yanzu to za su huta. Da a ce iya Hezbollah take kai hari, ba ruwan kowa da ita, su gwabza su buga, kowa ya san ɗacin kowa su, amma al'ummar da take zalunta waɗanda ba su ji ba ba su gani ba, abin ne baya yi mana daɗi. To alhamdulillahi dai yanzu an samu tsagaita wuta, kamar yadda shi oga kwata-kwata ya bayyana cewa an samu tsagaita wuta, kuma ya yi magana da Bibi, wato Bibi ta Benjamin Netanyahu, cewa kada a sake kaddamar da hare-hare a kan Lebanon, kuma ya yi alkawalin cewa hakan ba za ta sake faruwa ba. Donald Trump shine da ya shiga tsakani, wanda rahotanni sun bayyana cewa shugaban ƙasa Lebanon an yi an yi a haɗa shi waya da Benjamin Netanyahu.
Ya ce ina, ba zai ɗauki waya ba, ba zai yi magana da ɗan ta'adda ba, ba zai yi magana da wanda yake kisan ƙare dangi ba, ba zai yi magana da wanda yake kashe mata da ƙananan yara ba, ba zai yi magana da ɗan ta'addan duniya wanda kotun ta'addanci ta duniya take neman sa, ba zai yi magana da shi ba. An yi an yi, bai yi magana da shi ba. Amma dai da ƙarshe an samu tsagaita wuta na tsawon kwana 10, sannan kuma an buɗe mashigin Hormuz kamar yadda ɓangarori guda biyu suka bayyana. Ƙasar Iran ta bayyana cewa an buɗe mashigin Hormuz, an buɗe shi ne ga
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da saduwa a cikin wannan lokaci, barkamu da saduwa a cikin wannan yau. Jama'a, muna roƙon Ubangiji Allah shi tabbatar da mu alkhairansa. Jama'a, kamar yadda kuka sani jiya cewa an ba buɗe wuta tsakanin Isra'ila da kuma ƙasar Lebanon. A yanzu ma kafin mu tafi sallan Juma'a an ƙara tsage, an ƙara buɗe wata wuta wanda ya sanadiyan hare-haren da Lebanon ta kai cikin ƙasar Isra'ila ya taɓa har cikin birnin Tel Aviv, wanda kuma hakan ya ƙona ma Isra'ila takaici, ya ƙona masa rai. Abin da zai baka mamaki shine yanzu ƙasashen duniya sun yanke alaƙa, sun urgent, wato human rights na duniya gaba ɗaya sun urgent kira cewa kada wanda ya ƙara taimaka wa ƙasan Isra'ila da makamai domin su yaƙi Lebanon. Wannan shine dokan yanzu aka saboda menene? Isra'il ta keta alfarman international law ta duk duniya baki ɗaya. A daidai gefe guda kuma, idan kana lura, America da ƙasan Iran yarjejeniya na cewa ba za ta yi abin da ake cewa uranium ba ta yi submitting. Iran ta ce babu wannan maganan kuma babu ja da ba. Ta ce idan kuma America ta kura za ta nutsar da jiragen su da suke dogo suke da shi, cewa sun kulle wannan hanyar da mutane za su zo su shigo ko su fita. Sannan kuma suna da hanyar da za su yi safaran kaya daga ƙasashe, jiragen sama zuwa wata ƙasa ba tare da an samu matsala ba. To babban abin da ke tada mu America hankali da shine petrodollar dai an daina ta, illa abin da ya shafi irin ƙasashen mu na Afirka wanda su ne har yanzu ba san inda kansu ya dosa ba. A daidai lokacin da China da Russia kuma sun sa hannu sun koma BRICS nation, wanda ba su yanzu sun katse alakansu da dala gaba ɗaya, sun daina amfani da dala, sai dai da ƙasan yuan, sai kuma wa'ansu kuɗaɗe, amma sun daina amfani da dola yanzu, saboda yanzu su cinikayya tsakanin America da Rasha da China ya yanke, sun yanke alaka da kuɗin su. Saboda haka saura abin da ya shafi Afirka. Wannan shine abin da ke faruwa a daidai lokacin da kake gani kamar yadda nake magana wannan magana. Hormuz fa, kada ka manta, hanya ce wacce ta haɗe ƙasan Larabawa da Russia da ƙasan Tura Europe ɗin nan da duk wani Gulf na da aka sani, yankin Larabawa nan wanda ake fitowa daga ɓangaren Larabawa ta ɗauke ka da ɓangaren Turai da kai, ta ɗauke ka ta wasu ɓangaren da kai. Wannan hanya ne. To Iran ta toshe farko, ita kuma America ta toshe ƙarshe, amma tunaninta za ta yi ma Iran illa, za ta hana komai da shiga. Sai kuma yanzu Iran ta ƙara fito da wani sabon salo wanda takunkumin da aka sa sai ya zamto ba zai yi amfani ba, wanda kuma yanzu shi Trump yana kuka da China domin China tana goya mata baya 100%, kuma su sun zo sun yanke alakan su da dola gabaki ɗaya. Ita ma Russia ta yanke alaka da dola gabaki ɗaya. To yanzu wannan matakin, abin da yasa na kawo wannan maganan, ka gane kai da Najeriya kake cewa me yasa fetur ana yaƙi a wata ƙasa, fetur da ake haƙi ake tacewa a gida Najeriya me yasa yake tsada? To zan faɗi maka abin da yasa yake tsada. Abin da yasa yake tsada shine a gwamnatin Najeriya ita kan ciyo bashi a dala ce, wanda a lokacin Buhari an ciyo dala tiriliyan 88 ne har ya gama mulkin shi, kuma a dala, kuma sai an biya bashi da ruwa. A daidai gida Najeriya kuma a yanzu ma ana maganan wannan gwamnati ta bayan mutuwan shugaban ƙasa ta ci dala, ta ci bashin dala tiriliyan 122 a cikin shekaru 3. Kaga ya kusa ninka wancan. Sannan kuma za a biya da ruwa, sannan kuma suna so a dalan nan ko a biya su ɗanyen man fetur. To kuma shi Dangote da yake siyan manka a gida Najeriya, kada ka manta fa a dala ake saida ma, a madadin a saida mashi da naira. So dole sai ya je wannan nemo wannan dalan, sannan ya siya, sannan kuma a saida mashi. Wannan shine abin da ya sa mai a gida Najeriya kake ganin yake tsadan nan kuma bai sauka yadda kake tsammani ba. Amma bacin da a ce gwamnatin Najeriya tana son ɗan ƙasa da komai da komai, ya cancanci a ce an saida mashi akan naira ne, mu ma mu sai shi akan naira, sai a sha mai cikin sauƙi, a sha ba tare da an wahal da juna ba. Wannan shine abin da ke faruwa da mai tashi sa na haɗa maka wannan tsokacin da wancan. Amma abin da ke faruwa yanzu shine zan sako muku bidiyon. Idan ka gama kallon wannan, kai like, kai sharing. To zan sako muku bidiyon ku ga yadda wannan ƙasan Lebanon ta yi mawa Isra'ila da wannan ranar safiyan yau ɗin nan zuwa rana, bacin wanda aka yi jiya da dare, insha Allah rabbi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
A halin yanzu ƙasar China da Rasha sun dakatar da amfani da dalar Amurka gaba ɗaya, sun ce ba za su sake amfani da dalar Amurka ba.
Wannan ba ƙaramin ƙalubale ba ne ga dalar Amurka. Sannan kuma sun ɗauki wannan mataki ne domin ƙaurace ma sanction na ƙasashen yamma da sanction na renin wayo da ƙasar Amerika take yin amfani da dala wurin ƙaƙaba wa mutane haraji na ganin dama domin durƙusa da tattalin arzikin ƙasashe da rena ma ƙasashe wayo da sa su su yi abin da ba su yi niyya ba. To yanzu dai sun yanke alaƙa da dalar Amurka, sun koma yin amfani da yuan na ƙasar China, wanda dalar Amurka gaskiya tana fuskantar barazana, wanda su kansu Amurkawan sun tabbatar da cewa ƙarshen dala ya zo, shi yasa suke shirye-shiryen ƙirƙirar sabon currency. Sannan kuma dola ba tun ta fara fuskantar wannan barazana ba, tun shekarar da ta gabata lokacin da China ta fara ansa kuɗaɗen da ta ba wa ƙasashe bashi tsawon lokaci, ta ce ba za ta anshi wannan bashi da ba za a biya ta da dolar Amurka ba, sai dai a biya ta da yuan, inga Amerika ta yi hasara sosai a wannan lokaci. To yanzu kuma ƙasar China da Rasha suna ƙoƙarin ƙirƙirar digital currency, wanda wannan shawara ce da ta fito daga ƙasar Rasha, inga ta nuna buƙatar yana da kyau a ce sun ƙirƙiri digital currency domin sauƙaƙa wa kansu da kuma haɓaka currency na ƙasarsu, ba wai su dinga zuwa suna ɗaukaka darajar kuɗaɗen wata ƙasa ba, a su ma su yi amfani da nasu domin haɓaka darajar ƙasarsu. To yanzu haka suna nan sun fara shirye-shiryen yin amfani da digital ruble da kuma digital yuan. Idan ban faɗi kuɗin Rasha daidai ba, wani ya gyara mun a comment section. So a halin yanzu dai suna nan suna shirye-shiryen wani tsari na digital currency wanda zai taimaki kuɗaɗen Rasha da kuma kuɗaɗen China, inda za su haɓaka kasuwancinsu, kuma hakan zai ba su damar da za su dinga yin transfer tsakanin babban bankin ƙasar Rasha da babban bankin ƙasar China, wanda sauran ƙasashen duniya ma idan suna buƙata, tunda kun san cewa China dealer ce, ita ma Rasha dealer ce, ba a bata a baya ba. So a halin yanzu dai waɗannan ƙasashe waɗanda muke kallo mu a matsayinmu na 'yan Afirka muke kallon su a matsayin super power namu, domin ko ana so ko ba a so, yanzu fa super power ta tsage gida biyu. Ita waccan tsohuwa jira muke ta durƙushe, kuma alamu sai bayyana suke yi.